Big Ladies kashi na 21.
Haka ya sa matar ɗagowa da sauri tana kallon Muzila cikin tashin hankali ce, "Autan Anti Maryam, Muzilat, ke ce kika ƙara girma haka? Ina Anti Maryam, ina Risha, ina Sharif, ina yaya Abubakar, duk suna ina?" Wani irin kuka ne ya ƙwace wa Muzilat tare da juya za ta fita. Cikin sauri Janar Ashfaq ya taro ta yana faɗin, "Lafiya? Me yake faruwa ne? Kun san juna ne?" Cikin kuka Muzilat ta ce, "Mahaifiyata ce, ita ce ƙanwar mom ɗina." Ido ya zaro tare cewa, "What? Mahaifiyarki fa kika ce? To ita kuma fa?" Cikin kuka ta ce, "Mom mahaifiyar ya Sharif ce da Anti Risha. Wannan kuma ita ce mahaifiyata, kuma uwarsa ɗaya ubansa ɗaya da mom. Idan baka manta ba, lokacin da ka fara zuwa gidanmu kai da Khalil, ai kun ji Saudat tana kirana da 'yar tsuntuwa. To sabida suna tunanin mami ta rasu ne da kuma abina, shi yasa suke ce min 'yar tsintuwa. Duk da kuma daman a hannun mom nake tun ina yarinya ƙarama, sai gashi kuma yau na ga mami a raye. Duk iyayen da muka shiga tashin hankali na rashin ta, har da ciwon zuciya ya kama mom ɗin duk sabida rashin mami, sai ga yau na ga mami a raye kuma hankalinta kwance, ta ma manta da mu a rayuwarta." Ta ƙarasa zancenta tana rushewa da kuka. Cikin sauri Janar Ashfaq ya rungume ta yana rarrashinta tare da bata haƙuri. Cikin jimamin wannan al'amarin da ƙyar ya iya cewa, "To ku ya aka yi kuka san cewa ba ta raye?" Kafin Muzilat ta bashi amsa, mami ta ce, "Ba manta na yi da ku ba Muzilat, har abada ba zan taɓa manta da ku ba a cikin rayuwata. Ke ce kawai 'yar da na haifa a duniya, Anti Maryam kuma ita ce kawai 'yar uwata a wannan duniyar. Ta yaya zan manta da ahalina? Ki tambayi wannan bawan Allah ki ji." Ta faɗi tana nuna Dr. Sadiq. Kannan ta ci gaba da faɗin, "Kullum zancen duniya shine yadda zan haɗu da wanda ya taimake ni kamin in koma gida gun dangina da 'yata da kuma yayata, amma Allah bai yi ba sai yau. Abin da ya faru wancan ranar da muka tafiya ne da mahaifinki Zila, jirgin mu ya samu matsala inda ma'aikatan jirgin suka gaya mana, amma kamun a yi wani yunƙuri tuni jirgin ya dira a ƙasa tare da tarwatsewa. Ɗaya ɓangaren nashi ya kama da wuta, ɗaya kuma ya tarwatse da wasu mutane. Ni ba zan iya cewa ga yadda abin ya faru ba. Kawai na farka na ganni a hospital. A nan ne wannan bawan Allah ke gaya min wani ne ya kawo ni ya saka shi kula da ni kimanin shekaru 2 kenan. Ya kuma shaida min wannan haɗarin jirgin da aka yi duk wanda ke ciki sun mutu. Wasu da aka kawo tuni sun mutu, ni ce kawai Allah bai yi kwana na ya ƙare ba, sai dai ya sa min doguwar jinya. Ki yafe min 'yata, ba a san raina na baku ba." Cikin kuka Muzila ta ce, "Tabbas haka ne, domin mu ma haɗarin jirgin muka gani, kuma aka ce duk wanda ke ciki ya ƙone. Shi sa muka ce dukan ku ba kwa raye," mami ta faɗa tana runguma mami tare da sakin sabon kuka. Sun jima a haka kamun Janar Ashfaq ya gyara mai ya ce, "Allah ya yi kina da kwanaki a gaba mami, shi sa na tsince ki. Ba kuka zaki ba, ki gode wa Allah da ya sake haɗa fuskokinku. Alhamdulillah," Zila ta ce tana sakin murmushi kamun ta ciro ta cikin sauri za ta kira mun, sai dai ba ta da layin ƙasar. Fuska ta kwaɓe kamar za ta yi ta ce, "Ya Ash." Ai da sauri ya rintsa idon shi yana faɗin, "Doctor, ba ta ka please kamun ta kashe ni a nan." Murmushi Dr. Sadiq ya tare da ciro shi ya bata. Aiko cikin sauri ta shiga kiran mom. Bugu biyu mom ta ɗaga, cikin ihu da murna take ba mom labarin komi. Wayyo Allah, abin tausayi! Mom kuka ta yi kukan farin ciki, ta yi murna. Cikin zumuɗi Zilat ta ba mami waya. Aiko duk suka saki kuka a lokacin da momi lokacin da suka ji muryan juna, abin gwanin tausayi. Sun jima suna kamun suka yi sallama tare da alƙawarin za su zo, ita ma mami ɗin za ta je. Sun jima a gidan Dr. Sadiq yana ta ba su labarin yadda ciwon mami ɗin ya kasance da kuma yadda suka samu nasarar abin, kamun daga bisani suka ɗauki momi zuwa gidansu, amma fa ta ce zuwa za ta yi kawai ta gano Sharif da matan shi da kuma Khalil, shi sa ta ce Dr. Sadiq ya bi su domin idan ta gansa ya dawo da ita kamun ta wuce Najeriya, don ba za ta zauna a gidan suruki ba. Haka ko aka yi, ba ƙaramin murna ya Sharif ya yi ba, haka kuma Ashmad da Yusra. Bayan sun gama murnar su ne Dr. Sadiq ya ɗauke ta zuwa gidan shi, su kuma suka ci gaba da rayuwarsu a hankali kwance. Bayan wata 8, a wannan lokacin abubuwa da dama sun faru, ciki har da komawa mami Najeriya da kuma samun cikin amaranmu Yusra da kuma Ashmad, yayin da suke buga soyayya mai tsafta a tsakaninsu, da kuma samun lafiyar Anti Risha, inda ta zo har gida ta nemi gafarar Zilat da kuma Janar Ashfaq, kuma cikin iyawar Ubangiji Zilat bata nuna mata komai ba, ta yafe mata. Ammi da Anti Najwa kam sai dai mu ce Allah ya kyauta ya raba kowa da irin halinsu. Zilat ce zaune ita da Besti suna fira, sai kawai ta ji an mintsile ta.
Zabura ta yi tana matsar ido kamun ta yi wani yunƙuri, tuni baki ɗaya jikinta ya amsa da marata, wani irin gumi ke tsatsafo mata ta ko'ina. Cikin tashin hankali Ashma ta ce, "Bestie, lafiya kuwa?" Ina ba baki sai kunne. Cikin sauri ta ɗauki wayarta ta kira contact ɗin Janar Ashfaq, amma bai ɗaga ba. Haka yasa ta kira ya Sharif, yana ɗauka ta ce ya zo, bestie ba lafiya. Aiko cikin sauri ya fito da motar shi domin yana gida. Khalil ya kira ya ce Yusra ta fito ta riƙe wa Ashmar Muzla su saka ta a mota. Haka ko aka yi. Bayan su Yusra sun saka ta a mota suka nufi asibitin Dr. Sadiq. Suna zuwa aka karɓe ta tare da wucewa da ita labor room. Shigar su ke da wuya sai ga Dr. ta fito tana faɗin, "Congratulations, Muslat Abdulsalam ta sauka, ta samu baby boy, kuma dukansu suna cikin ƙoshin lafiya." Ai wani irin ihun murna Ashma ta saki tana runguma doctor ɗin, sai da ya Sharif ya riƙo ta da sauri yana faɗin, "Barna zaki mun?" Dukansu suka saki dariya. Ba ƙaramin kyauta ya Sharif da Khalil suka ba doctor ɗin ba. Dr. Sadiq ko kamar ya taka kan jinjiri saboda murna, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Mai jego kuwa tuni aka kimtsa ta, ta fito fes da ita kamar ba ita ta haihu ba. Ga yaron ta kyakkyawan gaske mai kama da Imran sak, kamar an tsaga kara, sai dai an mata duk abin da ya dace aka sallame suka koma gida. Duk wannan bidirin da ake, Janar Ashfaq bai sani ba domin baya ƙasar, yana Saudi wurin wani aiki. Ko kiran da Ashmat ta yi mishi, a cikin ruɗu manta ta yi da baya ƙasar. Da ya kira ta back, cewa ta ta kira shi ne kawai su gaisa. A Najeriya ko kowa ya san da haihuwar, amma ba wanda ya mishi magana. Su kuma a cewar su tunda bai kira su da kanshi ba, ba su san bai san zancen haihuwar ba. Yau ne daren suna. Kuma masha Allah mai jego da jinjirinta sun samu kulawa yadda ya dace a gun wata dattijuwa da Dr. Sadiq ya kawo ta domin ta kula da ita. Haka Ashmat da Yusra ke ta yin komai na mai haihuwa. Yau ne kuma 'yan Najeriya suka sauka a Japan ɗin, Imran, Khalil da kuma mamansu Sauda da Daɗi, sai kuma Mom da Abba. Imran kamar ya take kan jinjiri saboda murna, yaron na kama da shi, sai tsokanar shi suke. A fannin abin amfanin mai jego kuwa kowa ya iyawan shi. Khalil ya siyo duk wani abin da mai jego za ta buƙata. Daga suturar fitar suna, kayan amfani duka. Shi ko ya Sharif komai na jinjiri sai ya siyo. Dr. Sadiq ma yau mai jego da jinjiri iyakar yin shi, yayin da Imran ya ce yaro sai ya gaji da kaya, haka ya sa komai lodawa yake yi na yaron. Siraj ma ya yi wa antin shi, a cewar shi shi ba a haifan mishi nashi ba tukunna, shi sa Muzlat kawai zai yi wa. Wannan diramar tasu ba ƙaramin burge Daddy take ba. Masu jego fa ba a cewa komai, domin ko da Janar Ashfaq na gari iya abin da zai musu kenan. Dan kaya kam har boy ya kai shekara 10 ba za a daina saka mishi shi ba, sai dai idan kyautarwa ta yi. Yau ta kama ranar suma, kuma yau ne Risha ta zo, ta koma abin tausayi, wata sukuku da ita, duk ta tsargu cikin mutane. Mom sai faɗa take mata, amma Muzalat bata nuna mata komai ba, ta karɓe ta hannu biyu ita da su Ashmat. An raɗa wa yaro suna Abdulsalam, inda suke kiran shi da Sultan. Wannan kuma ba aikin kowa bane face Khalil. Abin da ya wa kowa daɗi kenan. Bayan an gama suna aka ɗaura auren Mami da daɗin su Khalil. Dr. Sadiq da Aunty Risha, wanda tun sanda ta yi jinya yake dakon santa bayan ta warke, ya samu Daddy da zancen aurenta, shi ko Daddy ya samu Abba, haka yasa suka ɗaura musu aure. Yanzu wannan abin farin ciki ya sa suka manta da komai da ya faru a cikin rayuwarsu. Ba a cewa komai sai alhamdulillah. An yi taron suna lafiya, an watse lafiya. 'Yan Najeriya duk sun komo, amarya Risha ma an kai ta ɗakin mijinta. A yau kwanan Muzilat 44 da haihuwa, yaron ta ya girma sosai, ya yi wayo. Har yanzu Janar Ashfaq bai san da ta haihu ba. Suna waya suna komi, kullum zance ɗaya ne, ya yi kewarta, ya matsu ta haihu ya ga me za ta haifa mishi. Allah ya sauke ta lafiya, ita kuma sai ta bi shi kawai da amin. Gyara iya gyara Muzilat ta sha shi. A lokacin da Mom ta zo ta yi mata dakan ɗaka, kuma ta bar mata yadda za ta yi har yanzu. A gun wata dattijuwa tana shan irinsu na Laraba, abin da ya ba a magana. Ko zama ta yi ji take yi ta yi danshi a HQ ɗinta, wata ran ji take kamar ta sa ihu saboda buƙatuwa. Zaune take a falonta tana ba Sultan nono, kawai ta ga mutum a gabanta. Ɗagowa ta yi cikin sauri suka haɗa ido. Janar Ashfaq ya bi ta da kallon mamaki mai ban al'ajabi, domin gaba ɗaya ya san dare ya yi mutuwar tsaye. Murmushi ta kanta ce, "Ya Ash, saukar yaushe?" Idon shi ya runtse da ƙarfi, yana jin wata muguwar sha'awa da ƙaunarta a cikin ran shi.
Gefe ɗaya kuma yana jin haushin ɓoye mishi haihuwar da aka yi. Ganin ya yi shiru bai ce komai ba yasa ta taso ɗauke da yaro a hannunta, ta buɗe nashi hannun ta saka mishi tare da kai bakinta kunnen shi na faɗi mishi, "Ga Abdulsalam Ashfaq Ahmad Billah ya zo duniya." Yana yi wa daɗin shi barka da zuwa. Ta irin fisga ya mata tare da matse ta ita da Sultan ɗin. Duka ya rungume su a jikin shi yana sauke numfashi kamin ya buɗe baki da ƙyar ce, "Why please Banti, why? Me yasa za ku yi min haka? Ki haihu ki ɓoye min, ba kya son ne farin ciki ne? Ko ba kya son ne miki abin da ake wa kowace mace ne idan ta haihu?" Shh, ta faɗi tare da ɗaura hannunta akan bakin shi cikin kwantar da murya ta ce, "Ina so ya Ash, na fi ka son ka yi farin ciki. Zancen kaya haihuwa kuwa, ko da ba kai min ba, ina alfahari da kai domin ka min abin da ya fi kayan haihuwa. Balle 'yan uwanmu sun yi min komi ni da yaronka, duk abin da ake wa mace idan ta haihu sun yi min dukansu. Khalil, Imran, Suraj da Sadiq da ya Sharif, komi na buƙata sun yi mana. Kuma Khalil ya yanka wa yaron manyan raguna har shida, ya ce shi ne zai yi wa ɗan shi suna. Kaga ko me kake tunanin an yi an mana, sai dai mu ce alhamdulillah. Kai ma haka ya dace kawai ka ce." Bata rufe bakinta ba ya ƙara rungumo ta sosai a jikin shi yana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah, Allah albarkaci rayuwar shi da ta mahaifiyar shi. Allah ya muku albarka. Bantu, na gode sosai da samun mace ta gari kamar ki. Allah ya biya ki da gidan aljanna. Ba ni da abin da zan nuna miki farin ciki a garin, sai dai ne miki yar ƙaramar kyautata. Sabida haka wannan gidan da muke ciki dukan shi tun farkon shi har zuwa ƙarshen shi mallakin ki ne. Na baki tun lokacin da kika bani budurcin ki, na musanya takardun shi da sunan ki tun a wancan lokacin. Kawai ban samu time ɗin da zan baki ba ne, kuma da motoci a waje na zo miki da ita. Kannan na baki kamfani na na glass da ke Najeriya. Allah ya albarkaci cikin ke kuma baki ikon taimakon na ƙasa da ke." Tun da ya fara magana take bin shi da ido har ya kai ƙarshe. Idonta sun cika tab da ƙwalla, baki buɗe za ta yi magana, cikin sauri ya rufe bakin nata tare da cewa, "Ba na son godiya ki, duk abin da zaki faɗa min in gan shi a aikace ta hanyar bani farin ciki a yanzu. Kin ji matata?" Murmushi ta yi idonta na zubar da hawaye kannan ta girgiza mai kai. Sallama aka yi aka shigo falon, suka ɗago a tare suna kallon mai shigowa. Ashmat ce ta shigo. Ganin haka yasa ta ce, "Babban yaya, ka da ashe," ta faɗi ta cikin farin ciki. Murmushi ya kamun ya banka mata harara ce, "Ke ma ina faɗa da ke tunda da ke za a haɗa baki a ɓoye min abu ko?" "A'a wallahi babban yaya, tsaya ka ji." "Ba zan ji ba komai ba, kawai dai yanzu karɓi yaron ki, ki san inda dare ya miki." Yana faɗin haka ya miƙa mata Sultan. Murmushi dai ta karɓi shi ta juya, sai da ta kai bakin ƙofar fita kannan ta juyo ta ce, "Big brother." "Na'am," ya amsa. "Please dan Allah a bi a hankali, kar a ji wa bestie ciwo." Ai bata ƙarasa ba ta fita da gudu sabida filon da ya jefo mata. Ɗaukan Muzila ta yi cak suka nufi bedroom, suna shiga suka faranta wa juna kamar wasu mayu. Wani irin romance ne suke wa juna na ban mamaki. Kai da ganin yadda suke murzan juna ka san cewa sun yi missing ɗin juna. Ba su wani jima suna romance ba General Ashfaq ya ɗauki hanya domin dukansu a matse suke da juna. Wani irin ihu suka saki a lokaci ɗaya na jin daɗin lokacin da suka haɗu da juna, domin wata irin ni'ima ce ke bulbulowa a ƙasan Zilat kamar koro ta ake. Sun jima a ƙanƙame da juna kamin suka komo sabon duty. A wannan ranar sun mori soyayya ta ban mamaki. Lallai tabbas General Ashfaq Ahmad Billah ya yarda da Muzilat Abdulsalam, tana son shi ba kaɗan ba. Ita ta ƙara aminta da wannan soyayya tashi saboda sun ba wa juna farin ciki na gaban mamaki. Sai dai mu ce Allah ya bar so da ƙauna. Tammat, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin na Big Ladies.